إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، ‘yan uwa masu kallonmu da sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da wannan dama da Allah subhanahu wa ta'ala ya rubuta mana. Allah ya ara mana rayukanmu da lafiyanmu da kuma daidai gwargwado kwanciyar hankalinmu domin halartar wannan rana mai girman gaske, ranar da babu ya irinta a faɗin sauran ranakun duniya baki ɗaya. Wannan rana, ya ‘yan uwa, ita ce ranar Arfa. Wannan ranar Arfa, wato misalin, tana da girma a wajen Allah subhanahu wa ta'ala. Ranar Arfa na da babban matsayi a addinin Islama. Ranar Arfa na da girman matsayi da falala da irin amfanuwa wanda al'ummar musulmi suke amfanuwa da shi. Idan muka ce ranar Arfa a wajen Allah subhanahu wa ta'ala, wato rana ce da Allah subhanahu wa ta'ala yake mubahala, wato misali Allah ta'ala yake mubahi nake so na ce, wato Allah yake wato nuna fifiko tsakanin bayinsa da kuma wato misalin mala'iku gaba ɗaya. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala yana girmama baƙinsa, wato mahajjata musamman. Sannan Allah subhanahu wa ta'ala yakan kunyata Iblis a wannan rana saboda girman wato misalin wannan rana a wajen Ubangiji subhanahu wa ta'ala, kamar yadda hadisai ingantattu suka tabbata cewa Allah yana saukowa wato misalin zuwa sararin samaniya, sauko wanda yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambata ba za mu iya kayyafawa ba, ma'ana ba za mu iya kamantawa ba, kuma ba za mu iya cewa ga yadda yake ba. A'a, saukowar da ta cancanci ɗaukakarsa subhanahu azza wa jal, wanda imani da haka shine abin da ake nema wato misalin daga gare mu. Saboda haka Allah subhanahu wa ta'ala yana gafarta wa waɗanda suka halarci wannan tsayuwa na ranar Arfa baki ɗaya, a filin Arfa baki ɗaya. Ubangiji subhanahu wa ta'ala yana gaya wa mala'iku, yana sa mala'iku su shaida cewa Allah ya gafarta wa mahajjata waɗanda suke tsaye a wannan dutsen Arfa. Idan muka ce kuma wato misalin muhimmancin ranar Arfa wato misalin ga addinin Islama, saboda a ranar Arfa ne ake gabatar da rukuni babba daga cikin rukunan aikin hajji, wato misalin tsayuwa a Arfa, kamar yadda manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam yake cewa alhajju Arfa, alhajju Arfa. Saboda haka duk waɗanda Allah ta'ala ya fuwace musu da zuwa aikin hajji, to a wannan ranar suke gabatar da wani babban rukuni daga cikin rukunan aikin hajji. Saboda haka kaga yana da matsayi babba kenan a addinin Islama, saboda kasantuwarsa cewa sai an yi shi sannan ake cikata rukunin nan na ƙarshe daga cikin wato misalin rukunan addinin Islama, wato misalin guda biyar. Sannan ranar Arfa yana da matuƙar muhimmanci da kima a wajen sauran al'ummar musulmi baki ɗaya, saboda rana ce wato misalin da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta mana azumtar wannan rana, kamar yadda wato misalin Sayyidina Hafsa radiyallahu ta'ala anha ta rawaito cewa ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallam akwai abubuwa guda huɗu wanda baya barin su. A cikin su idan zan iya tunawa, wato misalin na farko shine cewa baya barin azumtar wato misalin Ashura da Tasu'a. Sannan kuma a cikin su baya barin azumtar kwanaki uku a duk wata. Sannan kuma sallallahu alaihi wasallam baya barin wato azumtar ranar Arfa idan bai je aikin hajji ba. Sannan manzo sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya bayyana mana falalar wannan rana ga al'umman musulmi baki ɗaya, cewa wato rana ce da ake so duk wanda bai aikin hajji ba to ya azumci wannan ranar, ya iyakacin ƙoƙarinsa, ya rage ma kansa wato misalin hankilo da kuɗayi a wajen wato misalin cin abinci ko kuma shan abin sha ko kusantan iyali, don dai a wannan yini guda ɗaya tal. Saboda haka ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallam, kamar yadda ya zo a wannan hadisi da na ambata a ƙarshe, cewa duk wanda ya azumci ranar Arfa, to ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai gafarta masa zunuban shekara biyu, shekarar da yake cikinta da kuma shekarar da wato misalin za ta gabato. To kaga babu wata falala kenan da ta kai irin wannan garaɓasa, irin wannan samun dama, irin wannan samun baiwa na Ubangiji subhanahu wata'ala da yake fuwace ta, yake ba da ita ga bayinsa in ba a irin wannan rana wato misalin ta Arfa ba. Saboda haka wannan rana da take da girma a wajen Allah subhanahu wata'ala, take da girman matsayi a addini, take da girman matsayi a wajen al'ummar musulmi, ma'aikin Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam a kowane lokaci yakan kwaɗaita mu da mu yawaita ayyukan alkhairi a cikin irin waɗannan gwalagwalan wato misalin lokaci. Idan ka lura wato misalin a cikin Ramadanu, ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ta'ala ya nuna mana girman daren Lailatul Qadari, sai ma'aikin Allah ya sunnanta mana cewa mafi alkhairin abin da za mu yawaita roƙon Allah a ciki, mu roƙi Allah afwa. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anni, kamar yadda koyar da Nana Aisha radiyallahu ta'ala anha. To haka kuma a lokacin da muka shigo ayyamul ashr, waɗannan kwanaki guda 10 da muke cikin su, wanda a cikin wato misalin kwana na 9 wanda ake yin wato misalin Arfa, ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallam bai ɗora mana abin da zai wahalshe mu ba, abin da za mu gaza yi ba, sai ya sunnanta mana abu mafi sauƙi, wato misalin wanda ba wanda ba zai iya yin shi ba, sai dai kasalalle ƙasashe. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa'annan ayyamul ashri, wato na farkon watan Zulhijja, ya ce fa akthiru fihinna min at-takbiri wat-tasbihi wat-tahlili wato wat-tahmid. Kaga sai ya kawo mana abubuwan da abu mai sauƙi da za mu iya yi. Ku yawaita tasbihi, faɗin subhanallah, ku yawaita takbiri, faɗin Allahu akbar, ku yawaita tahmidi, faɗin alhamdulillah, ku yawaita tahlili, faɗin la ilaha illallah. Kaga waɗannan azkar, kaga waɗannan batutuwa, wato abu ne da kana da alwala zaka iya yin su, baka da alwala zaka iya yin su, kana zaune zaka iya yin su, kana kwance zaka iya yin su, kana tafiya zaka iya yin su, kana cikin mota zaka iya yin su, kana ɗakinka zaka iya yin su, kana shagonka zaka iya yin su, kana jiran wato kana cikin gosulo hold up zaka iya yin su. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya kawo mana abin da nan da nan za mu cafka, nan da nan za mu aikata, nan da nan wato misalin za mu ci ribarsa. To haka kuma ranar Arfa, wato ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya sunnanta mana, yake cewa khairu ma qultu ana wan nabiyuna min ba'di, wato misalin min qabli, shine la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Mafi alkhairin abin da na faɗa da ni da annabawan da suka zo kafin ni a ranar Arfa shine yawaita faɗin wannan la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir, la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Kaga faɗin wannan ba abu ne wanda yake zai maka wahala ba, ba abu ne da zai dakatar da kai zuwa ga aikin da ka sa a gaba ba, ba abu ne da zai kawo maka wani cikas daga cikin irin wani abu da ka sa program a gaban ka ba. A'a, wannan zaka iya ambatonsa a cikin kowane lokaci, kana tafi, kana zaune, kana kamar yadda muka ambata wato misalin a zikirorin da aka ambata wato misalin na ayyamul ashri na farkon wato misalin wannan wata mai alfarma. To bayan wannan ba a hana ka ba ka yawaita addu'o'i, ka yawaita addu'o'i, addu'o'i masu muhimmanci, addu'o'i masu girma, domin a wa'annan lokuta lokuta ne na amsan addu'a. Saboda wato misalin albarkar bayyanar Ubangiji subhanahu wataala a sararin samaniya, kamar yadda ma'aikin Allah ya ambata, ta yadda yake so kuma ta yadda iso, ta yadda shi kansa ne kadai subhanahu wataala ya sani. Kaga dama ce, fursa ce. Saboda aka kai ta giya wa Ubangiji subhanahu wataala, kai ta roƙon Allah tabbatuwa akan imani, kai ta roƙon Allah kamar wato misalin yadda wasu ruwayoyi suka zo, ka dinga yawaita faɗin Allah subhanahu wataala, roƙon Allah cewa Allahumma inni as'aluka fi'lal khairati wa tarkal munkarati wa hubbal masakini. Sannan wa in aratta bi qaumin fitnatan faqbidni ilayka ghayra maftunin. Wato Allah ka, ya Allah Ubangiji, ka so min wato aikata aikin alkhairi, Allah ka ƙin min aikata munanan ayyuka, Allah ka so min a zuciyata san miskinai, son taimakawa jama'a, Son taimaka ma wanda yake wato misalin ya rasa. Sannan Allah ya Ubangiji, idan kana nufin wata fitina da za ta riski ga wasu mutane, Allah ya Ubangiji ka tsere ni, ka zame ni, ya zama bana cikin waɗanda wannan fitina wato misalin za ta riska. Sannan za ka yi ta roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, ya muqallibal qulub thabbit qalbi ala dinik, ya musarrifal qulub thabbit qalbi ala ta'atika. Addu'a ne da za ta tabbatar da kai akan siratal mustaqima, musamman a ƙarshen wannan zamani yadda fitintunu suke zuwa. Wato misali yadda ma'aikin Allah sallallahu yake faɗin cewa mutum zai wayi gari yana mumini, kafin yammaci ya koma kafiri. Mutum zai kai yammaci yana mumini, kafin garin Allah ya waye ya zama kafiri. To ka roƙi Allah muqallibal qulub, wanda zukata suke hannunsa, ya riƙe maka zuciyarka. Ka yawaita faɗin rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahmatan innaka antal wahhab, wanda yana ɗaya daga cikin addu'o'in da mahajjata wato misalin suke faɗa. Ka yawaita faɗin irin addu'o'in da wato misalin ake faɗa shi ma ɗin a aikin hajji, wa minan nasi man yaqulu, daga cikin mutane akwai wanda suke cewa rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar. Ka yawaita karanta alqur'ani, ka yawaita salati ga annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka yawaita duk roƙon abubuwa da suka dangance ka, da suka danganci iyalanka, da suka danganci karatuttukanka, da suka danganci wato misalin tijararka, da suka danganci kaiwanka da komowanka, da suka danganci shugabanninka, da ya danganci wato misalin ƙasarka da local government ɗinka da jihohinka gaba ɗaya, ka sa su a cikin wannan dama da Allah subhanahu ta'ala ya baka. Kana da rai da lafiyanka, har gashi kana ƙoƙari wato misalin gabatar da ibadu a ciki. Saboda haka wannan dama ce da ya kamata kowane musulmi ya yi ƙoƙari wato misali ya amfani da shi, kada ya sakaci da irin waɗannan kwanaki da irin waɗannan sa'o'i wato misali masu muhimmanci. Saboda haka yana daga cikin abin da alhamdulillah kwanan nan waɗannan kwanaki, waɗannan wato misalin shekaru da za mu iya cewa abin alfahari, za mu ga cewa duk ranar da aka ce ranar Arfa ne, za ka ga ba wanda baya ƙoƙarin yin azumin nan. Za ga yara da manya abin sha'awa, kowa yana ƙoƙarin yin azumi irin wannan lokaci. To saboda haka mu yawaita roƙon Allah subhanahu wataala ya amsa mana waɗannan ibadu da muka gabatar, kuma mu yawaita roƙon Allah ta'ala ya karɓa wa mahajjatanmu ayyukan da suka je suka yi, sannan ya karɓa musu hajjinsu, ya dawo mana da su lafiya, ya kiyaye su da kiyayewarsa, kuma ya azurta su, ya amsa musu addu'o'in da suka yi mana, wato misali mu da misali ba mu samu daman zuwa ba. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sauƙaƙa mana azumtar wannan rana. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya samu dace mu yi abin da Allah yake so kuma annabin Allah sallallahu alaihi wasallam wato misalin ya koyar. Allah ta'ala ka amsa mana, Allah ta'ala ka samu na cikin waɗanda suka dace. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim al-jalil li wa lakum. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.